Muna so a kula mana da lafiya, a kula mana da harkar ilimi, a kula mana da ɓangaren wuta da ruwa. Saboda haka Honorable Nasiru Sule Garo, in zaka farka ka farka. Ba za ta yi a ce yaro ƙarami ya fara siyasa bayan bayan ka ba, ya zo ya fi ka sanin muhimmancin mutane, ya fi ka sanin darajar mutane, ya fi ka sanin idan aka kai yanki. Yanzu akwai lokacin da aka bar labari wani ya je ana ba da kuɗi a farfajiyar Honorable Murtala Sule Garo, ya ci ba kuɗi ne ya zo gabansa ba. Abin da ya zo shine yankin sai yana buƙatar ruwa, saboda aka kai musu ruwa. Wahe gari kawai Murtala ya ce a je a haƙa a bashi ruwa, a ba su, a ja musu ruwa. Mu mun zo mun kawo korafin mu, ya ba su ɗaya ba su yi ba, amma ka duba matsalar wutar nan, ka je ka duba matsalar wutar nan, kullum sai cewa kai zaka zaka yi zaka yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko dai in gode wa Allah subhanahu wataala, sannan na miƙa godiya ta ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya bar kotu ta yi abin da ya dace. Sannan kuma na gode wa jajirtaccen jagoran mu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan na gode wa Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda al'umma suka tare shi, suka nuna godiya gare shi, suka nuna farin cikin su, sannan shi ma ya nuna musu yana son su. Sannan kuma ina so in yi godiya ga Nasiru Sule Garo, Honorable Nasiru Sule Garo, akan jagorancin da yake mana. Duk da dai akwai 'yan matsaloli wanda jagorancin yake fuskanta, alhamdulillahi an yi abin da ya dace. Na farko dai.
Nam, akwai ƙalubale da kace jagorancin nasa na fuskanta, kamar wani irin ƙalubale kenan?
Ƙalubalen da muke fuskanta shine zan fara akan Honorable Nasiru Sule Garo. Honorable Nasiru Sule Garo, ina so in sanar da shi cewa ko in tunatar da shi cewa yanzu lokaci ne da ya kamata a ce ya farka daga wannan baccin da yake yi, domin Garo tana cikin ƙalubale, yankin shi na Kabo yana cikin ƙalubale, akwai abubuwa da dama wanda ba a zo ana gaya masa. Amma ina so in gaya masa wannan fulogan da ya aje guda biyu wanda suke zaune a Garo suna gaya masa ƙarya da ƙarairayi, to wannan abu fa ba gaskiya ba ne ba, domin duk abin da ya kwararo baya zuwa ga al'umma. Ita kuma siyasa yanzu an daina yin ta domin kawai amfanin mutum biyu. Ana yi ne domin al'umma.
Masu waɗannan mutane biyun ba ko kuka haɗa shi da shi domin san muku jagorori a wurinsa ba ko yaya?
Abin da ya faru shine mun sha zuwa domin mu gansa, sai dai ya ce mu je wajensa, mu je wajen su. Su kuma wani mutane biyu idan ka je wajen su kace kana son garin Nasiru, da hanyar da za su bi idan kace ga abin da kake buƙata a gurin su, sai su ce za su gaya masa. Idan su ba su gaya masa ba kuma sai dai su ba abin kawai a cikin zuciyarsu, in ma takarda ka ba su dobin za su jefa ta. Wayannan mutanen guda biyu sun tare mai komai, ya sani cewa suke sawa mutanen Kwankwasiya suna zirarewa daga cikin Kwankwasiya suna koma waccan jam'iyyar mara daraja. To ina so in sanar masa da cewa wa'annan mutanen guda biyu da ya ɗauka su ne mutane a gurinsa, to ya sani fa yanzu ba mutane ba ne. Kuma yanzu siyasa an daina yin ta domin kawai amfanin mutum biyu. Kuma sannan ina so in tunasar da shi cewa idan zai miƙe daga baccin da yake yi ya miƙe, domin yanzu abu ne wanda ya kamata a ce ya miƙe da kansa ya jawo al'umma. Ya za a ce muna Kwankwasiya, muna tafiya Kwankwasiya shekara da shekaru, a ce an zo da kai takara ta ɗan majalisar tarayya, a ce wanda bai taɓa zama takara ba ya zo ya kai da kai, wanda bai taɓa yin ko kansila ba ya zo ya kai da kai. Wannan ma abun dubawa ne. Ya kamata Honorable Nasiru Sule Garo ka farka daga baccin da kake yi. Wannan jagorancin da kake jagoranci ne na al'umma, ba jagoranci ne na iya.
Amma kada a ce fa kamar ko kun yi gajen haƙuri ne.
Yanzu ai ba a majalisa yake ba, an riga an kada mu, yanzu shine kwamishinan muhalli na jihar Kano. To ina so ya sani cewa yanzu ne ya kamata a ce ya amfani da wannan damar da ya samu domin yi wa mutane ayyukan alkhairi kamar yadda ya saba a baya. Yanzu ya za a ce muna da kamar Honorable Nasiru Sule Garo, a ce wai transformer, kuma transformer ta gagari yankin mu, a ce wuta wata da watanni sai dai ɗaya yankin suke samun wuta, mu ba mu samun wuta. An mai complain, an mai complain, sai dai ce zai duba. To wannan abun yanzu mu ba za mu shiru ba, domin daina yin bacci. Yanzu mu gaskiya ba za mu yi tafiya idan mu Arfa ba, domin mun fita daga sahun makafi yanzu.
Amma kai tsaye Wannan me yasa ba za ka tunkari gwamna da wannan buƙata ba, duba da a iya cewa shi ba ɓangaren sa ba ne ba sa transformer a yankin naku?
A koda yaushe shine idonmu a wajen gwamna, domin idan ya je kawai gwamna ƙarar abin da muke buƙata, abin da yake muke buƙata, shine zai yi bakin kwarkwaransa domin ya ga ya kawo mana. Idan ya kawo mana kuma fa hamdi, idan bai kawo kuma ya bayan da muka iya, domin kafin ka gwamna shi ka gan shi ya fi so 100. Saboda haka duba da yanayin mutanen ma da suke bin sa, idan ya je Garo zai gane cewa bai da wani capacity yanzu a Kabo. Capacity shine yanzu tunda ya samu dama yayi ƙoƙari ya jawo al'umma, yayi ƙoƙari ya jawo da nashi da ba nashi ba duk nashi, domin yanzu shugabancin Kwankwasiya mun daina zira ido ana tafiya ana barin mu a baya.
Ma'ana kwa iya cewa ƙila idan kakar wani zaɓen ta zo, ko da ya dawo ba za ku ƙara zaɓen sa ba kenan ko yaya?
Magana ta gaskiya, in dai haka za ci gaba da wannan tafiya To babu yanda za a yi mu mara masa baya. Yanzu ina mai tabbatar ma da cewa Kwankwasiyar da ke Kabo Local Government sai dai irin matsayayyu wanda muna yi ne ba dan a ba mu ba, ba wai dan yan kuci ba, muna yi ne domin ci gaban yankin. Domin inda a ce dan ci gaban, da a ce dan ci gaban aljihu muke yi, da za mu samu abin da za mu samu. Amma kai daga na kasancewa ni ba yin wace a jikina ba, ba buƙata nake ba. Babban buri na shine ya za a yi yanki na su ci gaba, ya za a yi yanki na a kawo mai ci gaba.
Amma to kamar a ɓangaren gwamnatin jihar Kano ɗin gurin, wanne ayyuka ko kuma wanne abubuwa kuke fata ta yi muku musamman a ƙaramar hukumar da ma yankin ku na Gara?
Alhamdulillah, ƙaramar hukumar Kabo muna buƙata a kawo mana abubuwa kamar guda uku kamar haka. Muna so a kula mana da lafiya, a kula mana da harkar ilimi, a kula mana da ɓangaren wuta da ruwa.
Duk ƙoƙarin da gwamnati take a wannan fannin duk bai je gare ku ba kenan har yanzu?
Abin da yake faruwa shine wasu sun je, wasu ba su je ba. Amma ina so mai girma gwamna ya duba ɓangaren ruwa da ke yankin Kabo, musamman ƙaramar hukumar Garo. Ana mana ɗungushi, yau za a kawo mana, gobe ba za a kawo mana ba, wannan ma sai mu wata guda ba mu ga ruwa ba. Duk ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi, mu mun san yana ƙoƙari, saboda haka muna so ya duba wannan ɓangaren. Sannan kuma muna so Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimake mu ya duba ɓangaren jagoranci na Kabo. Ɓangaren jagoranci na Kabo na Kwankwasiya, magana ta gaskiya a lalace yake, ya riga ya lalace, domin Nasiru Sule Garo ya riga ya saki abubuwa da dama wanda sun lalace, sun zama abubuwa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Isa muke kira da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya taimake mu ya duba harkar Kabo, domin ba za ta a ce jagora guda ya zo Kabo babu yan Kwankwasiya ba, sai dai ga yara suna bin sa. Yan Kwankwasiya da suke yi su kaɗan ne wanda suke yi domin aljihu, domin ci gaban yankin.
Ko dai yaran su suka amfana da shi yasa suke bin su, ko ƙila iya cewa ko ba ku gani ba ne ko ku raina abin da ya yi?
Shi ƙaramin yaro ko da yaushe idan ya ga shugaba bin shi yake da gudu. Mu kuma babban burin mu shine me aka yi wa yankin, me yankin yake buƙata, me aka yi mana na ci gaba wanda zai sa mu mara wa jam'iyyar baya ko mara tafiyar baya ko mu ci gaba da yin tafiyar. In dai aka ce haka za a yi, haka za a ɗore, to babu yanda za a yi mu kanmu mu ci gaba da mara wannan tafiyar baya, domin kowa yana yi ne bakin gwargwadon yanda yankin sa yake ganin ana kawo masa ci gaba.
Amma duk jagoran jam'iyyar da suke ƙaramar hukumar Kabo, me yasa kuka fi ɗora wa shi Garan a wannan laifi na cewar ba a kawo cigaban da ya kamata a yankin?
Dalilin da yasa muka fi ɗora mai laifi shine ɗan majalisar tarayya shekara 12, kuma shi muka sani a matsayin jagora, kuma shi ne a gaba. Ko da yaushe idan ya zo muna karanta masa matsalolin yanki, muna gaya masa yanki kaza na buƙatar kaza, yanki kaza na buƙatar kaza, sai dai ce za a duba, za a duba, ba za a yi ba. Lokacin da aka lokacin akwai lokacin da Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je taro Kabo Local Government, in ga 'yan mutanen abun ban takaici, abun ban al'ajabi. Saboda me ya za a ce kai shekara 12 kana mulkin Kabo da Gwarzo, a ce wai 'yan mutanen da za a tara kenan, ana tambayar ka me kai wa al'umma ka kasa magana. Wannan abun ban takaici ne, abun Allah wadai ne, mu kan ba mu ji daɗin wannan abun ba. Wallahi ranar da abun ya faru habbaci na kasa yi. Wannan abun ban takaici ne. Saboda haka Honorable Nasiru Sule Garo, in zaka farka ka farka. Ba za ta yi a ce yaro ƙarami ya fara siyasa bayan bayan ka ba, ya zo ya fi ka sanin muhimmancin mutane, ya fi ka sanin darajar mutane, ya fi ka sanin idan aka kai yanki. Yanzu akwai lokacin da aka bar labari wani ya je ana ba da kuɗi a farfajiyar Honorable Murtala Sule Garo, ya ci ba kuɗi ne ya zo gabansa ba. Abin da ya zo shine yankin sa yana buƙatar ruwa, saboda aka kai musu ruwa. Wahe gari kawai Murtala ya ce a je a haƙa a bashi ruwa, a ba su, a ja musu ruwa. Mu mun zo mun kawo ƙorafin mu, ya ba su ɗaya ba su yi ba, amma ka duba matsalar wutar nan, ka je ka duba matsalar wutar nan, kullum sai cewa kai zaka zaka yi zaka yi. Saboda haka isa muka zo, idan mu mun gaya ma ka ƙi, so sai mu zo mu gaya wa duniya, domin ƙila zaka fi jin maganar duniya.
Menene saƙonka a ƙarshe? Musamman
Saƙona na ƙarshe shine ina fatan wannan kiran da na yi ga al'umma, sannan kuma matasan Kabo da su taimaki kansu, su daina jira sai an ba su, su haɗa ƙungiya mai ƙarfi wacce za ta tunkari wannan ƙalubalen da muke fuskanta a yankinmu, domin mu ga maganin matsalarmu, domin matsalar da take gabanmu suna da yawa. Wannan kaɗan na tsogalo ma, idan na fara feɗe ma matsalar da ke gabanmu a ƙaramar hukumar Kabo, da ɓangaren shugabanci, da ɓangaren ci gaba, da ɓangaren titi, da ɓangaren ruwa, da ɓangaren wuta, duk sai ka ji abin Allah wadai ne.